Ba 'yan Facebook ake wa ƙawa su ce sun kin yi kyawu ba, ba a Twitter ake sawa a ce kin yi kyawu ba. Allah bai yarda da wannan ba. Ba social media mata, ba social media ake sa ƙawa ba domin a ce an yi kyawu. Mata, ba a Facebook ake sa ƙawa a ce an yi kyawu ba. Ya ake yi? Allah ya ce in za a bayyana ƙawa, sai ce wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna. Kada su bayyana ƙawarsu sai ga mazajensu. Allah sai ya fara da namiji, mijinki. Allah ya fara mazajenku, saboda namiji shi da haƙƙin a yi mai ƙawa. Mata da yawa suna ɗaura zane, ɗaurin ƙirji, suna ɗaura su mance da cewa ana auren su ne domin suna da ƙawa. Cikin abubuwan da ke sa maza suna neman mata waje, cikin abubuwan da ke sa maza suna ƙara aure shine ta gida ta ƙi musu kwalliya yadda ya kamata. Wai sai ta ga kamar an saba, kawai tunda an saba, ta saba da shi, yanzu ba sai ta yi mai kwalliya ba. Ta manta da cewa kwalliya ita ke riƙe shi. In ba ta yi kwalliya ba, tabbas tabbas ya je waje ya ga wata mai kwalliya za ta burge shi. Kuma in mai iya aurewa ne ya ƙaro, in wanda bai da abin aure ne, wanda bai tsoron Allah ne, wanda sai ya neme ta da abin banza. Don haka mata da yawan kuna taimakawa wajen mazan ku su yi neman mata waje. Duk lokacin da kawai kika yin baki ƙawa a cikin gida, baki yin yadda kike burge shi, to dole wata za ta burge shi. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya ga wata mata a waje ta burge shi, ya je mata ta tana da irin wannan abin. A cikin wani hadisin matan ake jan hankalin su cewa ku yi don kuna da irin abin da matan waje suke da shi. Wata an ce idan ka ga wani abu ga matarka, ka ga matar waje ta burge ka, in ka je matarka tana da irin shi, watan cewa kai ke matar cikin gida ya kasance kina da irin matar abin da aka matar waje. Don haka cikin hadisi akwai jawo hankalin mata da ya kasance suna ƙawa ga mazajensu. Mugun kuskure ne. Daga baya kina iya ta gunguni ya ce zai ƙaro aure, kina ta gunguni yance yana neman wasu mata waje, amma ki an gane ki cikin gida ba a sayan ki ko kwabo, ba ki yi mai ƙawa, ba ki jan hankali ne, ba ki duk matan da ya wuto a airport, a kasuwa in ɗan kasuwa ne, a ma'aikata in ma'aikata ne, a university in ɗalibi ne ko yana karantarwa ko yana aiki can, duk zai ga mata suna ta ƙawa. In ya zo ya ganki kaca kaca kaca, kuma ki ce wai kishi zaki yi, wannan ba daidai ba ne. Kullum cikin rikituttukan aure da muke ta sulhu muna haɗuwa da irin wa'annan. Don haka Allah ce wala yubdina zinatahunna, kada mata su bayyana ƙawarsu, sai ce illa li bu'ulatihinna, sai ga mazajensu.